Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirri na mallakar budurwa, to insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana ta so ya samu sirri na mallaka, to insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa, ga sirrin mallakar bazawara bi iznillahi ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son wannan budurwar, amma ita budurwar tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma ba ta ɗauka, kuma idan ta ga kiransa ba za ta biyo sawun kiran ba, ko kuma idan ya je gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. To insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, to zai mallake budurwar nan tasa, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa, ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, to amma shi ma bazawarar nan tasa tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba, sannan kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko kuma idan ya je gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, kuma yana son wannan budurwar ko wannan bazawarar. To insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to wannan budurwar tasa za ta so shi, hankalinta zai dawo kansa. In ma bazawarar ka yi amfani da wannan sirri akan bazawararka, to insha Allahu hankalinta zai dawo kanka. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta. To ita kuma budurwar, saurayin ya nuna wannan budurwar yana son ta, amma ita kuma budurwar tasa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, shi kuma ya rasa yanda zai yi. Idan ya kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, sannan ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba, ko idan ya je gidansu ta ya aika ta zo ba za ta zo ba. Insha Allah duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko akan bazawararsa, to insha Allahu zai mallake budurwar nan tasa. In ma bazawararka ne, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne insha Allahu. Samari, idan kuka yi wannan sirri akan budurwarku, to insha Allahu za ku samu soyayya. Duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin akan budurwarsa, to zai samu soyayya mai ƙarfi daga wajen budurwar nan tasa insha Allahu ta'ala. In ma namiji ne yake da wata bazawara ya amfani da wannan sirri akan bazawarar tasa, to zai samu soyayya daga wajenta mai ƙarfi insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri Idan mutum yana so zai yi amfani da wannan sirri, to da farko mutum zai samo farar takarda, sannan zai samo tawada, zai samo itace na lalle sai ya feƙe shi sai ya zama alƙalami. To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Yauwa, to za ka ga an rubuta ya Muntaƙimu. Yauwa, to kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To a ciki ne za ka saka sunan budurwar taka. Yauwa, to bayan ka saka, yauwa, idan budurwarka ne za ka sa sunan budurwar taka a ciki. In ma bazawararka ne, to za ka saka sunan bazawarar a ciki. To sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To sai ka ajiye wannan takardar. Idan ka ajiye ta nan, to za ka bari sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, sai ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Idan ka yi sallama za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. To sai ka ƙudirce niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Muntaƙimu da niyyar Allah ka mallaka mun wance." Sai ka faɗi sunan budurwar taka. Idan ma bazawararka ne, to sai ka faɗi: "Allah, zan yi da niyyar Allah ka mallaka mun wance. Da niyyar Allah ka jefa sona da ƙauna ta cikin zuciyar wance. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka mallaka min ita." To haka mutum zai faɗa. To sai mutum ya yi wuridin ya Muntaƙimu 7,000 ake yin sa tsawon kwana 9. 7,000 tsawon kwana 9. Yau 7,000, gobe 7,000, jibi 7,000, gata 7,000. Da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi ba a yi fashi ba. To a rana ta 10 za a samo fararen kaji ne guda huɗu. Idan aka samo fararen kajin nan guda huɗu, to sai a zo sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. Kuma duk lokacin da za a yi sai an ɗaura wannan layar a saman carbi. Yauwa, to ranar da ka kammala ka gama ita kuma wannan layar, sai mutum ya toni rami ya binne ta ko kuma ya saka ta a murhu inda ake dafa abinci sai ta ƙone. To wallahi duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, za ka ga yadda za ka samu soyayya da ƙauna daga wajen budurwar taka ko bazawarar taka in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.